Hamda, littafi na 9. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sabansa da waɗanda suka fi tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashin alkiyama. Littafin Hamda, littafi na 9. A littafin da ya gabata, littafi na 8, mun dakata ne daidai inda yana fita da mamaki ya je ya tsaya bakin ƙofa, duk da guri ya yi duhu ga kuma ruwan saman da ake. Hakan bai hana shi hango ta ba saboda hasken wuta da ya haske ko ina na cikin gidan. Ya yi mugun mamakin ganin ta zaune cikin ruwa da magariban nan. Cike da ɓacin rai ya ɗauki laima ya nufi inda take. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, littafin nan na Hamda. Yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Sauƙar rankwashi na ji a kaina, na ji guda uku babu zato babu tsammani. Wani irin firgitaccen ƙara na sake a matuƙar razane, na miƙe tsaye, na duro daga zaman step ɗin, na haura ɗaura hannaye na dukka biyu ne a kaina, na shiga ya mutsa gashin kaina har sai da ma ɗan kwali na ya faɗi a ƙasa. Na yi mugun firgita don ni a tunanina ma aljani ne rankwashe ni. Don dama inna ta taɓa faɗa mini na daina zama a bakin ƙofa da rashin ɗaura ɗan kwali. Na daina zama a bakin ƙofa ko a yaya nema da almuru, in ba haka ba wata rana sai aljani sun min rankwashi wanda ma zan fita hayyaci na. A kiɗime na shiga ja da baya, na kuma rufe idanuwa na gam na ki buɗewa don kar ma na ga aljani. Cikin tsananin firgici da tsoro na kuma ƙwalla ƙara ina faɗin, "Wayyo Allah na, in naki zo ga aljanin nan ya rankwashe ni, wayyo Allah na, wayyo ummi na." Ban kai ga rufe baki ba na ji ya damƙo hannuwa na, kuma dibirbicewa na fara yi, na shiga ƙoƙarin janye hannuwana. Jirikon ba na wasa ba ne, sai kawai na saki kuka. Har a lokacin idanuwa na a rufe ban kuma fasa ƙoƙarin janye hannuwan nawa ba. Muryarsa ne ya doki dodon kunnuwa na cikin tsawa ya ce, "Ke, rufe min baki sha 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 kawai." Duk da sautin muryarsa da ke yawo cikin kunne na bai sa na yadda da shi shi ɗin ba ne, kawai dai na fi yarda da aljani ne. Sosai nake kuka kamar zan kashe kaina, sai fisge-fisge nake, hannuwa na da ya riƙe da shi ya matse da ƙarfi dare da kuma buga min tsawon da ya a lokaci guda. "Kina hauka ne? Wai ke wata iri ce? A daren nan ki fito cikin ruwa ki zauna don saboda tsabar sakarci cikin ruwan gurin zama zama ne da zaki zo ki zauna?" Ai tuni na haɗe kukan na babu shiri, na buɗe idanuwa na, jiki na rawa, na zuba idanuwa na kan fuskar shi. Kura masa idanuwa na yi sosai, ganin shi ɗin tabbas shi ɗin ne. Kai na shiga girgiza masa a'a. Ya ce, "Cire marasa kunyar idanuwan nan na nuna miki, shashashar banza kawai wanda ma bata san abin da take ba." Ya faɗa tare da sakar min hannuwana da nake jin sa kamar ma ya ɗaura almakashi ne ya riƙe shi. Da sauri na ne da sassarfa na juya na nufi cikin. Yana tsaye har sai da ma ya ga shigewa ta tukun ya ja tsaki ya nufi masallaci. Ban tsaya ko ina ba sai bathroom na shige, na je na shiga bathroom da sauri, na ɗau kayan jikina na shanya su, na ja tawul na ɗaura na fita. Na faɗa kan gado, na ja blanket na dukunkune a ciki, ina ta tsit na cikin blanket ɗin na. A haka bacci ya ɗauke ni saboda gabaki ɗaya na gama fita hayyaci na. Washe gari bayan na yi sallah na kuma komawa bacci. Ƙarfe 7 yunwa ta tada ni don rabona da abinci tun jiya da rana. Bayi na shiga a gaggauce na yi wanka, na ɗauki brush na ɗauro tawul na fito. Ina fita na nufi kicin ba tare da na saka kaya da tawul ɗin ɗaure a ƙirjina, don yunwan da nake ji ma ya hana ni ma na samu sukunin sanya kaya a jikina. Bil haƙƙi da gaskiya nake jin yunwa. Ina shiga kicin na shiga ƙoƙarin haɗa breakfast mafi sauƙi. Tsaye yake jikin mota cikin shigarsa ta alfarma, sai baza ƙamshi yake. A hankali ya bi murfin mota yana ƙoƙarin shiga, sai kuma ma ya ja baya tare da daidaita tsayuwarsa. Ya ɗan yi shiru alamar nazari. Makullin motar da ke riƙe hannunsa ne yake ɗan kaɗawa. Mai da murfin motar ya yi rufe, kana ya juya a hankali nufi side ɗinta. Cikin ƙanƙanin lokaci na hango na haɗa breakfast na, soyayyen ƙwai da tea na haɗa a plate. Na ɗauko cup ɗin da tea ɗin na nufi ƙofa. Ina fita daga kicin ɗin sai ganin ya Salim na yana tsaye cikin falo. Birki na ja a bakin ƙofar kicin ɗin, sai kuma ma na turo baki tunar razana razana ne da cin zalina da ya je saboda ya cuce ni. Shi ko fuska ya sauke akan hannunsa, ya kalli agogon da ke ɗaure akan hannunsa, kana mai da dubansa kaina ya ce, Me kike har ƙarfe 7:30 a gida baki shirya kin tafi makaranta ba? Langobar da kaina na gefe na ɗan cuno lip ɗina ina muimuyi da su tare da tsura kwaf ɗin da ke riƙe a hannuna ido kamar ma shi yake min magana kofi ɗin. A hankali nake magana cikin raina, ni fa bana son wannan makarantar, ba son makarantar nake ba, ni kan ina da makarantar da zan je. In na ta sa Abba ya canza min makaranta da nake, ya sa ni a wanda ma na zaɓa, sannan kuma ma yanzu ma ya zo ya canza mini, ni dai a za ki wuce ne ko sai na zo gun ina yi miki magana kina tsaye kamar ma wacce ba ta ji ma me nake faɗa mata ba? Maganar sai zo min a sama, zabura ne wanda ya sanadiyar motsawar ruwan ti inda ke cikin kwaf ɗin ya fantsalu ya zubo min akan kafa. Jin saukar ruwan ti mai zafi akan kafata, ban san sanda na saki kwaf ɗin ma gabaki ɗaya ba a ƙasa. Tsalle na tuma ne gefe tare da sakin ƙara ina yarfe kafan da ti ɗin ya zuba. Baki na na riƙe ina ta kuka, wayyo Allah na, wayyo zafi, wayyo kafata. Rai a ɓace yake bi na da wani mugun kallo, cikin fusatacciyar muryarsa ya ce, za ki rufa min baki ki wuce ki je ki shirin ne koko sai na tattaka ki anan? Da sauri na arce gefensa ina ɗingisa kafar da ya rufe hannuwa, sai mammatsa idanuwa nake na wuce ɗaki. A bakin gado na zauna na ja plate ɗin. Mugu ya sani na zubar da ti a ban san ma wahalar da na girka, bai san ma wahalar da na girka ba, ya zo ya sani na zubar ban sha ba. Hannu na saka na soma ci. Ina gamawa na miƙe na je na ɗauro na ɗauki gorar ruwa da ke ɗaure a kan bedside na sha. Kana na wuce bathroom na yi wanka a gaggauce na fito. Mai kawai na shafa, na bi wardrobe na zaƙulo ledar kayan makaranta da tun ranar da ya kawo ma na wurga su ciki. Na ciro wanda na fi tunanin shine na boko, na zame tawul ɗin ƙasa na ɗaura shi a ƙuguna, na fara ƙoƙarin saka rigar kenan na ji an banko ƙofa. Cikin hanzari na nufi na ɗago kaina karar muka haɗa idanuwa da shi, da sauri na juya na bawa ƙofar baya. Tsaki ja juya na ta faɗin, mintuna 5 na baki, idan kika wuce hakan. Ya kaɗa yatsarsa ya bata sautin ƙat ƙat, kana ya juya ya fita. Da sauri na ƙarasa na sanya rigar cikin hanyar zara na kammala na ɗau school bag na rataye na fita da sauri. Har a lokacin yana tsaye cikin falo yana gani na, ya juya ya nufi waje, na bi bayansa cikin sauri. Direct parking lot ya wuce, ni dai ina biye da shi, ganin ya shiga mota sai na ja na tsaya. Leƙo kansa yayi waje ya ce, kina ɓata min lokaci fa. A sannu na tako na zo na buɗe gefen zaman banza na shiga na zauna tare da mai da murfin na rufe. Ya tada motar yana jan tsaki. Tuni mai gadi ya wangale masa gida saka kai ya fita. Ido na zuba wa titi har muka isa cikin makarantar wanda ke cikin unguwar. Bai bar makaranta ba sai da ya ga na shiga aji. Bayan ya gama jamin kunne kan rawan kai ya kuma ce idan ya ji ko ya ga wani abu da ba daidai ba sai ya tattaka ni ya kakkarya ni. Samun lafiya ta na natsu na mai da hankali na kan abin da ya kawo ni. Sannan ya ciro kuɗi ya miƙa mini ₦5,000 ya ce idan aka tashi na hayo a daidaita na dawo gida. Ƙarfe 1:30 daidai aka tashe mu kamar yadda ya ce na hayo na fe na dawo gida. Tun daga ranar kullum da kaina nake zuwa makaranta. Ko inda ya bani da shi nake biyan kuɗin abun hawa ya kai ni makaranta. Wani sa'in ma bana hawan na ɗin, kasancewar babu wani nisa tsakankanin makarantar da gida. Duk ranar da na ji kafata na ƙaiƙayi sai na taka da kafata kawai na tafi. Yau kimanin sati 3 kenan da fara zuwa na makaranta, ban taɓa fashi ko jin ƙiuya ba saboda ina son karatu sosai. Kasancewar yau Juma'a da wuri muka taso, ina shiga gida abinci na soma ci, ina gamawa na shiga wanka. Ban wani ɓata lokaci ba na fita saboda yau na ƙudura niyyar zuwa gida. Na shirya cikin atamfa riga da zani, simple makeup na yi, na ɗau gele na da jakata da na shirya kayana kala uku a ciki. Nazari wayata da ragowar kuɗin da ya Salim ɗin ya bani na yi waje. Ina fita na hangi na matsaye ita da wata mata sai sheƙewa da dariya suke suna tafawa. Taɓe baki na yi tare da kawar da kaina, na kulle ƙofar side ɗin gaba ɗaya, na zare ki ɗin na jefa shi cikin jaka. Ina juyawa suka kuma sheƙewa da wata iriyar matsananciyar dariya suka tafa. Ko inda suke ma ban kuma kalla ba, na gaba abina. Bayan ta matar na bi da kallo har ta fice a cikin gidan. Kana ta mai da duban ta kan Na'ima ta ce, ƙawata, dama wannan abarci aka kawo miki har kike neman mata da hankalinki? Haba ƙawata, karki bani ma, karki ba da ni mana fi sabilillahi eh? Me amfanin ba da ni mana? Kalla fa dan Allah, a cikin ɗan mintuna kalilan zaki shafe babinta.
A wuce wurin ya kasance tamkar ma ba a taɓa yin ta ba. Eh, me abun ɓata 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 lokacin ki akan ta fi sabilillah eh? Wani shu'umin murmushi Na'ima ta ce, aminiya ta Rariya kenan. Sai ka ce kin mamancewa ce Na'ima, ai da ita da babu duk ɗaya suke cikin gidan nan. Ai ba a yi macen da ta isa ta aure min miji ba. Kin san me matsayin zamanta a cikin gidan nan? Zama ne na ƙanwa, tana zaune ne a gidan wanta, shine matsayin zamanta a gidan nan. Wacce ta kira da Raliya ta ce, na san ki ai ƙawata ba kya wasa, to daidai ki ƙara kulawa, kin san irin waɗannan yaran ba a gane alƙibransu. Kina babbu ne, bare ma wannan da naga kamar idanuwan nan nata a soye yake, ba ki ga ma irin kallo da take mana ba. Ya mutsa fuska Na'ima ta kana ta ce, babu komai a gun sai she mai wawuya ce na ƙarshe, da zarar lokacin da na ibar mata ya cika za ta yi gaba kawai. Dariya suka saka, Raliya ta ce, to ƙawata, ya ake ciki, wancan abun ya yi dai kan kuwa ko? Ƙasa ta yi da murya ta ce, ai ban faɗa miki ba, bayan na yi amfani da shi da awanni kamar 3 kamar yadda kika ce min ranar kwana 3 zan ga abin da zai faru, sai gashi da kanshi ya zo da bakinsa yake furta bukatarsa. Duk ranar inda ina cikin ɓacin ran wancan shegiyar mai jan fuskar, amma kar ki ji wani gefen zuciyata inda ya cika da farin ciki, duk da dai bai buɗe min sirrikansa ba, buƙatar tasa kawai ɓaro-ɓaro ya nuna min bai fito ba. Cikin halin nan nasa dai da kika sani da ƙasaita da izza da miskilanci, ta haka ya zo ya gwada min a lokacin na san nesa ta kusa zuwa kusa kenan. Sai dai fa tun wancan ranar har fa yau bai kuma tinkara ta da buƙatarsa ba kwatankwacin irin wancan ranar ba, bai taɓa ba. Sai dai ni idan na ji lunguna na yi mini ƙaiƙayi sai in je a sosa mini. Raliya ta ce, kada dai ki damu, zan zo mu koma gurin nan tare, idan ya ga idon ki sai ya fi ba mu manyan makamai. An gama ƙawata, sai na ganki. Nan suka ci gaba da kulle-kullen su wanda suka saka, wanda ma ni dai ban san shi ba. To, ina fita a daidaita na tara zuwa gidanmu da ke State Locus, har ƙofar gida ya kai ni, na sauka na biya sa kuɗinsa na nufi ciki. Da sallama na tura ƙaramar ƙofa da ke gefe da jikin gate ɗin. Da sauri baba mai gadi da ke zaune nan gefen ɗakinsa yana alwala ya miƙe yana faɗin, wane ne haka ba mai wasa da ƙofa? Zai kuma magana na ƙarasa shiga ciki. Baki ya washe yana faɗin, a Hamda ce, barka da zuwa. Na ce, ina yini baba mai gadi? Ban jira amsarsa ba, na yi cikin gida da sauri. Direct part ɗin ummi na na nufa, tun daga ƙofar falo na fara faɗin, ummi, ummi na na zo. Shiru falon babu kowa, na shiga cikin bedroom ina ci gaba da kiran sunanta. Ka sake ummi da ke zaune bakin gado ta yi da sauri haɗe da sassarfa na ƙaraso inda take, na wurga jakata kan gado na faɗi jikinta ina faɗin, oyoyo ummi na na zo. Girgiza kai ummi ta yi tare da yi mini murmushi, ta ɗago ni tana cewa, to sai kin nukurkusa ne kafin nan na san kin zo. Baki na washe na miƙe zaune ta gefenta. Ummi, ai duk murnan ganin ki ne. Ta ce, sai kuma a haɗa da shiririta. Murmushi na yi, ita ma murmushi ta yi tana bi na da kallo, na tabbatar ita ma ta yi missing ɗina. Na ce, ummi, abba fa? Ai bai dawo daga ofis ba. Na ce, to Fauzan fa? Ta ce yana can sashin maminku, yanzu ma suka bar nan shi da Nusaiba da Adil da Abid. Da sauri na miƙe tsaye na faɗin, la sun zo ne har da ma anti Rafiyat da anti Jalila ɗin? Ta ce a'a, babansu ne ya kawo su. Gilan jikina na zame na aje bakin gado, na juya zan sa gudu, ummi ta riko hannuwana na zo ina fuskantar ta. Ta ce ki tafiya nutse, ki daina wannan guje-gujen naki. Kai na gyaɗa mata, na zame hannuwana na fito da sauri na nufi faɗin mami. A falo na iske su gaba ɗayan su, mami, Nusaiba, Fauzan, Adil, Abid, suna gani na suka taso da gudu suka rungume ni, muka saka ihun murna muna ta tsalle. Dariya mami ta bi mu da shi. Na sake su na ƙaraso inda take zaune gefenta tare da kwantar da kaina a kafaɗarta. Murmushi mai sauti ta yi ta shafo kaina tana cewa, a'a Hamda, an zo ne? Cikin muryar dariya na ce, eh mami, ina yi ne? Ta amsa ɗauke da dariya a bakinta. Nan muka ci gaba da hira sai da aka fara huɗu ba a masallaci kafin mami ta ce wa Fauzan ya kama Adil da Abid su tafi masallaci, ni da Nusaiba kuma mu je mu yi alwala mu yi sallah. Ko da ma muka yi sallar a abincin muka ci muka ɗaura daga inda muka tsaya ɗazu. Har yamma ina sashin mami sai da ma na Na dumfari daidai lokacin dawowarsa Abba da Abu kafin nan na fita na nufi falon da suke yada zangon su a duk sanda masu ka dawo daga ofis. Da sallama na shiga, gaba ɗayansu suka mai da hankali kaina tare da amsa sallamar. A ƙasan kafin na zauna kusa da ƙafafuwansu na shiga gaida su, fuska ɗauke da murmushi suka amsa. Abba ya ce, "To ya karatun, ana dai kan yi ko?" Kai na gida alamar e. Ya ce, "To madalla, Allah ya taimaka." "Amin," Abba ya amsa da shi, sannan ya ɗaura da faɗin, "Ina yayan naki, ko sauke ki ne ya koma?" "A ni na zo da kaina." Ido Abba ya zuba min ya ce, "Ke kika zo, bai san kin zo ba kenan?" Kai na gida alamar eh cikin muryar fa. Ya ce, "To tashi maza maza ke koma, za ki fita bai sani ba. Wa ya faɗa miki ana yin haka? Daga yanzu inda dai za ki sake fita, ki tabbatar kin sanar masa." Baki na tura ne na rai na rai da idanuwa. Abba ya ce, "Ashu aibu, ƙyale ta, a gida ta zo." Abba ya ce, "Yaya, ko gida ne ai bai kamata ta fita bai sani ba. Na je, tashi ki shiga ciki," Abba ya faɗa yana yi min alama da in tashi. Da sauri na miƙe na nufi faɗin Ummi. Da daddare bayan sallar isha'i ina kwance kan gadon Ummi, don tun shigowa ta ban kuma fita ba. Dan na san halin Abba, sai ya iya ma zuwa ya kora ni gida. Ummi da yanzu shigowarta ta ƙaraso bakin gado ta ce, "Ke Hamda, kin sallah ne kika haye gado?" "Eh Ummi, nayi." Ta ce, "To sauko ki ci abinci." Ta faɗa tare da jere plate ɗin da ta shigo min da shi a ƙasa kusa da gado ta ajiye min. A hankali na miƙe zaune cikin yin ƙasa da muryata na ce, "Ummi, Abba ya shigo ne?" Ganin yanayin da na yi maganar sai ta ɗan tsuro min idanuwa kana ta ce, "Kin yi masa laifi ko?" Kai na girgiza na ce, "Wai fa dan na zo shine fa, wai me yasa ban faɗa wa ya Salim ba kafin na zo? Kuma ai Abu ya ce na zo na zauna a bena." "Tafi can da Allah, ai gaskiyarsa ce, dama koranki ne ma ki fito, ya za ki fito bai sani ba." Kai na longobar cikin yanayin muryar tausayi na ce, "Ni kan magun inna zan tafi gobe." Ta ce, "Ga hanya, bismillah." Ta juya ta yi waje abinta. Murmushi ne na sauko na soma cin abinci. Washe gari part ɗin Mami na gudu da sassafe, a can na breakfast, ban dawo part ɗin Ummi ba sai da rana. Ranar Lahadi da yamma ya Salim ya zo gidan, direct falon Mami ya nufa. Tana zaune saman kujera, ya karaso ya zauna kan kujerar da ke gefenta. Cike da kulawa mamin ke duban sa tare da amsa gaisuwar da yake mata. Kana ta ɗaura da faɗin, "Har kun dawo daga das ɗin, ina su abun naku?" Zaman sa ya gyara ya ɗan gida a gefensa da jikin kujera. A hankali kamar wanda ma aka saka dole ya maganar ya ce, "Suna can. Wancan tsohuwar bata ma gama yi musu bitar fitina ba. Ka ci gidanku. Innar ce mai bitar fitina, haka za a ma naka iyayen kai ma." Baki turo ya zaro waye sai zo malatsawa. Ita kuma ta miƙe ta je ta kawo masa drink da farfesun kaza wanda ya ji kayan ƙamshi ɗanɗano. Drink ɗin kawai ya sha. Ya zamo bakin kujera tare da duban agogon da ke ɗaure a tsintsin hannunsa ya ce, "To bari na shiga gun Ummin mu gaisa." Mami ta ce, "To daga gun za ku wuce da Hamda ɗin kenan ko?" Ɗan jim ya yi sai kuma ya ɗago ya ce, "Hamda?" Ya yi tambayar da fuskar mamaki, don shi kwata-kwata ma bai ma san ma ba ta gida ba. "To yaushe ne ma ta zo?" Yi wani kalan tambaya. Da mamaki mami ke kallon sa kana ta ce, "Eh ita, ko kana nufin baka san ma tana gidan nan bane? Yau kwanan ta 2." Sumar kansa kawai shafa zuwa bayan ƙeyarsa. Mami kuwa kallon tuhuma ta bishi da shi kana ta ɗaura da faɗin, "Kenan kana nufin baka ma san ma bata gida ba?" Ya ce, "To mami, ya za a yi ta fita bata sanar min ba? Wannan ta biyu kenan. In ba don nan ɗin ta zo ba, irin haka sai ta sa mutane wahala ba a je a ta neman ta. In wani gurin ta jefa ya za mu yi kenan?" Baki ma mai ta buɗe tana kallon sa har ya kai ƙarshen maganarsa, wanda duk maganar da yake idanuwansa na kan wayar hannunsa da ke ta baman latsawa, hankalin shi kwance. Da muryar faɗa mami ta ce, "Kai baka ji kunya ba? Kai yanzu baka ji kunya ba? Akuya aka ɗaura maka ne a cikin gidan naka? Yau ko akuya ce ka mata riƙon ko oho? Yarinya ta bar gidanka tsawon kwana 2 kuma kana gidan amma baka sani ba. To ta ma za a yi tunanin ta nemi ma izinin fita a gurinka bayan ma baka ma san ma tana gidan ba?" Miƙewa yana faɗin, "Yarinyar nan fa ba jin magana take ba. To ko ma menene mama mai, ai sai ta fita ba tare da ta sanar da ni ba. Ta ma zan yi na san ma ta fita tun da ba faɗa min ta yi ba? Ka dai gyara mu'amalan gidanka, don wannan dai ba halin kirki ba ne, na dai faɗa maka kenan." Ƙofa ya nufa ba tare da ya kuma cewa komai bai fice daga fat ɗin.
Da sallama shiga falon Ummi. Ummi da fitowarta daga kicin kenan riƙe da tire mai ɗauke da flask. Ta amsa masa fuska ɗauke da murmushi tana faɗin maraba. Ya ƙaraso ciki, ta kuma ta wuce saman dining area ta ajiye tire ɗin. Ɗaya daga cikin kulolin da ke saman tire ɗin ta buɗe, toyin farar shinkafa ce, sai tiriri yake yi, da alama ma ba a jima da gama shi ba. Ta ciro malmala guda ɗaya ta saka a cikin plate, kana ta ɗibo miyar ƙaramar kular ta miyar. Miya ce ta ɗanyen kuɓewa ce wacce ta ji busasshiyar kifi da nama, sai tashi da daɗin ƙamshi yake. Ta zare laidan tuwon ta zuba miyar a gefe. Kana ta ɗibi wata ‘'yar ƙaramar kula soyayyar man shanu ne a ciki, ta sulala shi kan tuwon ta saka cokali a kan plate ɗin. Sannan ta je ta buɗe fridge da ke nan saman dining ɗin, ta ɗau gorar ruwa haɗe da kwaf ta kwaso su ta sauke cikin falon ta dire shi a gabansa. Saukowa ya daga saman kujera ya zauna ƙasan kafet yana faɗin, "Sannu da aiki, Ummi." "Yauwa," ta ce tare da duban ƙofar kicin ɗin tana murmushi don ta san ba ita ta yi girkin ba, Hamda ce kuma tana kwasowa. Ƙafafuwansa ya ɗan washe ya matso da plate ɗin abincin gaban sai bismillah ya soma ce. Suna ɗan taɓa hira kamar yadda suka saba a koda yaushe idan ya zo gaida ta. Sosai ya ci tuwon har ya kusa cinye malmala guda. Kaɗan ya rage ya cinye plate ɗin da ke gefe, ture shi kaɗan ya kora da ruwa. Miƙewa ya koma kan kujera yana daidaita zamansa. Ya yi gyatsa tare da faɗin, "Alhamdulillah Ummi, sannu da aiki." Murmushi Ummi ta bai shi da shi don tana matuƙar jin daɗin duk sanda ma ya zo ta bashi abinci, ko a ƙoshe yake sai ya ɗan taɓa ko yaya ne. Hakan kuma halinsa ne tun yana yaro har kuma yanzu bai fasa cin abincin gidanta ba. Miƙewa ta ta ɗau plate ɗin ta nufi kicin, tana aje plate ɗin ta fito ta shiga bedroom. Jin motsin ruwa a bayi sai ta matso ƙofar bayin ta bubbuga tana faɗin, "Ke Hamda, fito da Allah, tun ɗazun wanka ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, canza fata zaki ne? Eh, kin wani shiga bayi kin zauna?" Fita ne daga cikin ruwan da na jima zaune a cikinsa tun ɗazun na gama wanka, ina dai zaune cikin ruwa ne kawai ina wasa da shi. Ɗauro tawul na tsaya a bakin ƙofa har na fito. Ta ce, "Maza je ki saka kaya ki zo, ga yanku can yana jiran ki. Kada ma ki ɓata masa lokacin." Baki na tura zan yi magana ta yi saurin cewa, "Ki hanzari ki je ki shirya kafin abban ku ya zo ya same ki." Ta juya ta fita. Na isa inda jakata yake na soma shirin ina tura baki na gaba. Ina gama na yafa gele na na ɗau jakata na fito, yana gani na miƙe tsaye yana faɗin, "Sai da safe Ummi, Allah ba mu alkhairi." Ta faɗa tana miƙewa. Yana gaba ina biye da shi har inda ma ya dafa ya faka motarsa ya shiga mazaunin direba. Ni ko na ɗebo na koma gefen mai zaman banza na shiga. Yawan motarsa ki muka fice daga gida. Muna isa na saka hannuwana na buɗe marfin na fita da sauri. Kafin nan na gama fita daga cikin parking lot ɗin na je muryarsa dab da ni, "Idan kina wasa kika sake saka kafa kika fita ko?" Yana kaiwa nan ya gota ta gefe na ya wuce. Numfashi na sauke jin iya nan kawai ya tsaya. Da sauri na nufi ciki saboda na gama sawa a raina zai kai min duka. Washe gari Monday, bayan dawowata daga makaranta, ko uniform ban cire ba, Rufaila ta zo kirana. Tare muka koma da ita side ɗin Na'ima. Na ɗau tsintsiya na soma shara kamar ko da yaushe. Motar mijin Anti Rafi'an ne ya faka a ƙofar gidan ya Salim, a ƙofar gidan ya sauke ta. Ya wuce, ita kuma ta shiga cikin. Dare side ɗin Hamdan ta shiga, tun daga bakin ƙofar falo take sallama har ta shiga ciki ta riƙe sallama. Jin shiru ya sa ta wucewa cikin bedroom, nan ma shiru, har a kicin ta shiga, nan ma dai bata sashin gaba ɗaya. Sai ta fita ta nufi side ɗin Na'ima, tana saka kafarta cikin falo ta arba da Hamda tana mopping, Na'ima kuma na hakimce saman kujera tana da dannan waya. Ta babbar magana. Eh, in ma kina sanya ta ne ta yi miki aiki ba tare da babba mai wayo ya zo ya gani ba, to yanzu babba mai wayo ya zo ya gani. Kada ku ce za ku saida ni fa na saya fa, don kuka saida ni ba za ku ji sirrin mai da tsohuwa yarinya ba. Yawwa, duk wanda baya bi na ba zai ji sirrin mai da tsohuwa yarinya na Habiba mai kayan mata ba. To, yawwa, ku na so za ku ji sirrin mai da tsohuwa yarinya, za ku ji inda tsohuwa 'yar shekara 70 za ta koma kamar 'yar shekara 21. Abubuwa za su yi da kyau, yawwa. Aha, ga wannan dai ku ɗan gana da shi kamun nan.
Assalamu alaikum.
'Yan uwana mata, kun san a jiya, yau ma gani na zo muku da sabon salo wanda zai amfane ku. Hajiya Habiba jarumar matan Sokoto, ni ce dai taku. Da fatan za ku yi amfani da wannan damar. Ina kuke mata 'yan kwalisa da son burge mazajen ku, ina amarya, ina uwar gida, ina waɗanda za su shiga, ku zo gurin jarumar mata, wato Hajiya Habiba jarumar matan Sokoto. Ku kwashi naku rabo. Ina waɗanda mazajensu ke wulaƙantawa, ina waɗanda suke fuskantar tozarci a gun mijinsu, ina waɗanda kishiyoyi suka addabe su da kissa da kisisina, to ku an tayo gurin jarumar mata. Ina mata waɗanda suke buƙatar gyaran ƙirji da kuma hips, duk akwai su. Sannan kuma akwai maganin ƙiba da slimming, duk muna da su ga wanda suka shirya. Ina mata waɗanda ke buƙatar maganin farin jini, waɗanda suka jima ba su samu masoya ba, to ku zo gun jarumar mata domin magance matsalar ku. Ina matan da suke fama da matsalar buɗewar gaba, ba su da matsi, su ma duk akwai nasu. Akwai kuma maganin ni'ima, akwai maganin ni'ima ga wanda suke buƙata. Sai kuma mu leƙa gefen ƙamshi, mata ba sa yi idan babu ƙamshi. Ina mata masu ji da kansu da son samun daraja ta musamman a gun mazajen su, akwai turare kala-kala ta kowane fanni. Muna da turaren tsugunni na gasken gaske wanda mata ke amfani da shi, ba za ki sa amfaninsa ba sai kin gwada. Shi Umar Humura ta kwanciya, wannan sirri ne, sai kin gwada a gun Hajiya Habiba jarumar matan Sokoto. Akwai turaren ɗaki wanda ke sanya mai gida kwanciyar hankali, da zarar ya shaƙa sai ya ji hankalinsa ya kwanta. Duk ku garzayo a wurin Hajiya Habiba jarumar matan Sokoto. Muna dakon zuwanku, sai kun zo.
To, ku dai kun ji. Yawa, kamun ni ku ji abubuwa daga gare ni, kun dai ji daga gare ta. Saboda haka layin da za ku same ta shine a 081 36 85 1603, ko kuma ku same ta a 080 83 72 30 40. Waɗannan su ne layinta, jarumar mata Sokoto. Ba fa layin Sadiq namiji ba, sannan kuma ba gindin magani take badawa ba, maganin take haɗawa ta ba da. Saboda haka kada ki kira in kin san gindin magani zaki tambaya, ba wai magani zaki saya ba, ko kuma a abin da ya shafi al'amarin ki zaki iya kira, amma banda neman gindin magani. Allah Ubangiji ya datar da mu, Allah Ubangiji ya keshe mu, Allah Ubangiji kuma ya tsare mu da tsarewarsa.